أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ci gaba da karatunmu na mu'amalat, za mu tashi a matsala ta bakwai da take cewa la ba'asa bi bai'il mutanajjis alqabil littathhiri, cewa babu laifi a saida abin da yake da najasa, wani abu wanda najasa ta taɓe shi, ma damar za a iya tsarkake wannan abun, to babu laifi za a iya saida shi. Duba da karatun da muka yi a baya cewa haramun ne sai da najasa da mutanajjis, amma idan mutanajjis, ma'ana mutanajjis abin da yake da najasa, idan za a iya tsarkake shi, to babu laifi ana iya a saida shi. Kalfirashi, kamar misalin shimfiɗa, misali idan shimfiɗa tana da najasa, ta zama mutanajjisa kenan, za a iya saida ta. Wakaza gairul qabili lahu, kai haka nan ma hatta wanda baya karɓan tsarkakewa, ma'ana wanda baya tsarkakuwa, idan ya kasance yana da wani amfani wanda wannan amfanin amfani za a yi da shi ta hanya ta shari'a, to babu laifi shi ma ana iya saida shi. Kan nafɗi, kamar misalin fetur, kamar fetur za a iya saida fetur idan yana da najasa, saboda amfanin shi amfani ne mai kyau in za a yi da shi. Waddibsi, kamar misalin ruwan dabino. Ruwan dabino wani irin nau'in abu ne mai zaƙi, yana yin kama da zuma, amma shi ba zuma ba ne ba, a jikin dabino ake matso shi. To da dibs shi ma idan yana da najasa za a iya a sayar da shi. Wal asli, haka nan ita ma zuma, za a iya sayar da zuma ko da kau ta kasance akwai najasa a cikinta, ma dama amfanin da za a yi da ita amfani ne ta hanya ta shari'a, to ba laifi za a iya a saida ta. Idza kanat lahu manfa'atun muhallalatun mu'taddatun biha, idan dukkanin waɗannan abubuwan da aka lissafo idan ya kasance suna da wani amfani wanda amfanin amfani ne sananne kuma amfani ne wanda bai saba ma shari'a ba, to babu laifi za a iya siye da sayarwa a kansu. Sai mas'ala ta tara, yajibu alal ba'i'i i'lamil mushtari bi najasatil mutanajjis, cewa wajibi ne idan zaka sai da wani abu, to ka sanar da wanda zai sayi wannan abin naka cewa abu kaza da zan saida maka akwai najasa a cikin shi. Cewa wajibi ne ka sanar da shi cewa wannan abun yana da najasa a cikin shi. Idza kana ma adamil ilami fi ma'aradi mukhalafati taklifin ilzamiyin tahrimiyin, idan ya kasance a rashin sanar da shi da kai ɗin nan na najasar da kayanka yake da shi zai iya ya faɗa ma sabo na Ubangiji, ma'ana zai saba ma Ubangiji a wani umarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da cewa yin amfani da irin wannan nau'in kayan sai da tsarki za a yi aiki da su. Kamar misali sallah, Allah Maɗaukakin Sarki ya baya karɓan sallah sai da tufafi mai tsarki, alwala sai da ruwa mai tsarki. To wannan aikata umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, idan baka faɗa mishi ba akan cewa tufafi kaza da zan saida maka akwai najasa a cikin shi, to idan ya je ya sallah, kai ke da alhakin wannan sabon ubangijin nan da yi. Ko kuma ka saida mishi ruwa, ka san cewa ruwan yana da najasa a cikin shi, sai ya je ya alwala, to kai ke da alhaki sabon Ubangiji da ya yi na yin alwala da ruwa mai najasa, kai ke da alhaki, saboda da ka faɗa mishi da bai yi alwala da ruwa mai najasa ba, sannan da ka faɗa mishi da bai yi sallah da tufafi mai najasa ba, da makamancin wannan. To da wannan ne ya sanya wajibi ne in za ka saida wa mutum abu, idan wannan abin ya kasance yana da najasa, to ka sanar da shi cewa wannan abin akwai najasa a cikin shi. Ka istimalihi fil akli, kamar misali ko da ya kasance abinci ne, mun sani haramun ne cin najasa, haka nan shi ma mutanajjis. To idan ka saida mashi abu mai najasa wanda abin na ci ne, shi kuma ya je ya amfani da shi ya ci wannan abin, kai ke da alhaki cin mutanajjis da ya yi, cin abu mai najasa. Wa shurbi, haka nan shi ma in ka saida mashi abin sha.
Wanda wannan abin yana da najasa a cikin shi, to kai ke da alhaki wannan amfanin da ya yi da shi wajen shan abu mai najasa. Aw wujubiyin, ko kuma aikata wani wajibi, ma'ana wani umarni na Allah Maɗaukakin Sarki, kamar misalin sallah da tufafi mai najasa. To wajibi ne ka sanar da shi domin kada ya je ya aikata sallah da wannan tufafin ko kuma alwala. Ka isti'malil ma'il mutanajjis fil wudu'i, kamar yin amfani da ruwa mai najasa a wajen alwala. In ya aikata, kai ke da laifi, saboda wajibi ne ka sanar da shi cewa ruwan nan yana da najasa. Wal gusli, ko kuma ya je ya wankan janaba misali da shi, ko kuma in mace ce ta je ta yi wankan haida, ko kuma wankan istihada, ko kuma wankan nifasi. In ta je ta yi da ruwa mai najasa, to kai ke da alhaki, ka ɗauki alhakinta. Wa itiyanil faridati biha, ko kuma mutum ya je ya aikata wani farilla da wannan abun. To don haka wajibi ne duk wani abu da za ka saida, in dai ka san wannan abun yana da najasa, to ka sanar da wanda zai siya cewa abu kaza yana da najasa. Idan ba haka ba, ka ɗauki alhaki kuma kana da zunubi, kuma Allah zai kama ka da wannan laifin da ka aikata. Sai matsala ta gaba: la yajuzu bai'u lahmil hayawani almadhbuhi ala wajhin ghairi shar'iyyin. Baya halatta ko kuma bai halatta ba ka saida nama na wata dabba wadda wannan dabbai an yanka ta ba bisa hanya ta shari'a ba. Duk dabbar da ba a yanka ta a bisa hanya ta shari'a ba, to bai halatta ba a saida wannan nama. Saboda me? In aka ci shi, an ci mushe kuma an saba Allah Maɗaukakin Sarki. Wa kadhalika julduhu, hakanan shi ma fatar dabba da aka yanka ba bisa hanya ta shari'a ba, to bai halatta a saida wannan fatar ba. Wasa'iru ajza'ihi, da ma dukkanin wani ɓangarori na wata dabba wadda aka yanka ta ba bisa hanya ta shari'a ba, don haka hukuncin mushe gare ta, bai halatta a saida ta ba. Allati tahillu hal hayatu, kamar yadda muka sani cewa a dukkanin jikin wata dabba kashi biyu ne: akwai ɓangare wanda yake da rai, sannan akwai ɓangare wanda ba shi da rai. To dukkanin wani ɓangare wanda yake da rai bai halatta a saida shi ba in dai ba a yanka ta ba a bisa hanya ta shari'a. Amma ɓangare wanda bai da rai, shi wannan babu laifi, kamar misali gashi. Gashi bai da rai, ko ƙumba, farce kenan, farce shi ma bai da rai na dabba. To don haka shi wannan saida shi ba laifi ba ne ba. Amma dukkanin wani ɓangare da yake da rai, abin da ya shafi nama ko kitse da sauransu, wannan duk bai halatta a saida shi ba, da fata duk bai halatta a saida su ba in dai ba a yanka ta a bisa hanya ta shari'a ba. Fa innahu fi hukumil mita, domin dukkanin abin da ba a yanka da sunan Allah Maɗaukakin Sarki ba, hukuncin mushe gare shi. Don haka kawai mushe ne, bai halatta a saida shi ba. Sai matsala ta gaba: ya juzu bai'ul juludi wal luhumi, ya halatta a saida fatoci, ma'ana julud jam'in fata kenan, mufradin shi shine aljildu, jam'in shi shine aljuludu. To ya halatta a saida fatoci. Wal luhumi, hakanan nama, mufradin nama shine allaham, jam'in shi shine alluhum. To namomi, ko in ce nama, shi ma ya halatta a saida shi. Wa shuhumi, da kitse, mufradin shi shine shaham, jam'in shi shine ashuhum. To kitse shi ma ya halatta a saida shi. Wa mushtaqatiha, da ma dukkanin abin da za a ciro daga jikin waɗannan, kamar kitse, da abin da za a sama a jikin kitse, ko abin da za a sama a jikin nama, ko abin da za a sama a jikin fata, cewa ya halatta a saida su. Idza uhtumila an takuna ma'khudatan min al-hayawan al-mudhakka, in dai an san cewa an ciro su ne daga jikin wata dabba wadda an yanka wannan dabbai da sunan Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana an yanka ta a bisa hanya ta shari'a, to ba laifi za a iya a yi amfani da su, ba laifi za a iya a saida su, sannan kuma za a iya a siye da sayarwa a kansu. Duk da cewa wa illam yajizul aklu minha ma lam yajuz zalika, bai halatta ba a yi amfani da su, saida su, ko sayan su, ko yin wani amfani da su, in dai ba a yanka su ba a bisa hanya ta shari'a, ko ba a yanka su da sunan Allah Maɗaukakin Sarki ba, to bai halatta a saida ba, bai halatta a ci ba, bai halatta a saya ba, bai halatta a yi amfani da su ba.
Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin.